Idan yanzu ka fara kallon tashar mu ta Mu Tattauna TV, to ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da ɗumi su da zarar mun ɗora.
Tauna TV, labaran Hausa da
Wani kamfani mai suna Lamash Property Limited ya shaida cewa yana neman naira biliyan 10 a matsayin diyyar ruguza masa hotel na Daula da aka yi. Jaridar Leadership ta ce hakan na zuwa ne bayan da mai girma gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf ya ba da umarnin a rusa ginin wannan katafaren hotel. Kamfanin Lamash Property Limited yake cewa a shekarar 2020 gwamnatin Ganduje ta gayyaci kamfanoni domin a nemi kwangilar sake gina hotel ɗin. A jawabin da aka fitar a ranar Lahadi, shugabannin kamfanin sun ce tun farko ba su taɓa ikirarin sun mallaki filin wajen ba, yana hannun gwamnati. Kamfanin ya yi mamakin yadda gwamnan da aka rantsar zai jawo asarar da za ta yi sanadiyar rashin aikin yi kuma a rage wa gwamnati kuɗin shiga. Lamash Property Limited ya ce abin da sabuwar gwamnati a ƙarƙashin jagorancin NNPP take yi zai jawo 'yan kasuwa su guji zuwa hannun jari a Kano, kamar yadda Punch ta kawo rahoto. Wannan kamfani ya yi bayanin yadda ya bi ƙa'ida wajen samun kwangilar har aka ƙaddamar da aikin a Mayu. Haka zalika, kamfanin White Nigeria Limited ya yi tir da matakin da sabon gwamna ya ɗauka bayan an shiga yarjejeniyar PPP domin gina sansanin alhazai. Shugaban kamfanin Hassan Yusuf Baba ya ce abin takaici shine sai da suka tashi da safe suka ji labarin ruguza musu gurinsu a shafukan sada zumunta. Shi ma ɗan Asabe Abubakar, wanda aka ruguza masa shagunan da ya gina a filin sukuwa, ya ce sai da suka kashe abin da ya haura naira biliyan 1.4. Alhaji Ɗan Asabe ya zargi gwamnatin Kano da saɓawa doka wajen jawo wa al'umma asara.